Assalamu alaikum. Ganyen gamji da saiwar tumfafiya, wannan hayakin da nake faɗa wanda kuke ta tambaya, kuke ta tambaya, ya samu. Ga wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe ni. Na san kun yi ta tambaya na ce bai haɗu ba, to yanzu an haɗa. Kaɗan daga cikin amfanin shi kun sani, waɗanda ba sani ba za a yi musu matashiya. Wannan hayaƙi muna kiran shi da maganin muguwar kishiya. Eh, maganin muguwar kishiya. Wannan hayaƙi muna kiran shi da maganin mugun ɓoye, wato dabbobin ɓoye. Duk wani mutum da zai iya cutar da kai ko ya wasu abubuwa da za su cutar da kai, insha Allahu rabbi idan kana yin wannan hayaƙin, in Allah da ba abin da zai same ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wani ƙwaro da yake cutarwa, mugayen ƙwarurruka da suke cutar da mutane a cikin ɗaki ko a cikin gida, idan ana yin wannan hayaƙin a cikin gida, insha Allahu rabbi ba za a taɓa samun tasirinsu ba. Na uku, duk mutumin da yake da matsala ta iskokai ko mace take da matsala ta iskokai, wato iska ko jinnu ana kiransu, duk mace ta lizimci yin wannan hayaƙin, in Allah ya yarda, insha Allahu rabbi jinnu sai ya tunkaro ɗakinta ko makwancinta zai koma, don ba zai iya zuwa ba. Wannan hayaƙin yana amfani a cikin jikin mutum bila adadin, sai iya abubuwan da ka gani. Saboda haka wannan hayaƙi mun yi bayanin shi, ban san adadi ba, to amma dai yanzu dai a taƙaice shine ina so in ce muku ya samu, an haɗa. Ga wanda yake buƙata sai ta tuntuɓe mu ko ya tuntuɓe mu. Mun sha faɗin wannan maganar, ba alfahari muke ba. Duk inda kake wannan shi hayaƙin a duniya ma za mu iya tura maka, duk inda kake a duniya, tunda shi gari ne. Na ruwa shine muke takaitawa mu ce a Afirka. Za ki iya hayaƙin jikinki, za ki iya hayaƙin ɗaki, za ki iya yin hayaƙin bayi, za a iya hayaƙawa a cikin gida, za ki iya hayaƙa ma yara, za ki iya hayaƙa ma mai gidanki. Eh, so wannan hayaƙi ne ingantacce wanda ni na yi imani duk wanda ya amfani da shi ya gani, ba sai an ƙara gaya masa ba. Amma wanda ba su yi amfani da shi ba su ne muke ƙara magana, da kuma waɗanda suka ce idan an haɗa dan Allah a sanar da su. To shi yasa muka ga wannan hanya ita ce mafi sauƙi ta inda za mu isar da saƙon. Ga wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu. Abu na gaba, mun yi magana akan abin da ya shafi wato sabulun tsarki, mun yi tallarsa a mun ko mutane sun sassaya, wasu kuma suna ta tambaya. To abin da nake so in faɗa shine akwai robar da muka yi tallarta, kowa ya ganta. To ƙarin bayanin da nake so zan yi, robar tana yankewa tsakani da Allah. To mun akwai wata roba ita ma da muke sawa, shi ma shi ne, amma sticker ita ce. Sticker da muka sa a waccan robar ita ce muka sa a wannan robar, ba bambanci. Bari nuna muku, afuwan. Wannan shine asalin wanda muka tallata, wanda kun ga robar yadda take. To robar tana yankewa. So akwai kuma roba irin wannan da muke sawa, abin da ke cikin nan shi yake cikin nan, sai dai kawai bambancin wannan transparent ce, wannan kuma ba a ganin abin da ke ciki, amma logon da ɗaya ne. Saboda kar wasu su siya mu tura musu wannan su ce ba shi ba ne, shi yasa muka yi wannan ƙarin bayanin. Da fatan Allah subhanahu wataala ya gyara mana ku mata, ya kintsa mana ku, ya shirya mana da ku, ku daina faɗa da juna, ku daina ma yan abokiyar zama sihiri da asiri. Dan Allah ku ji tsoron Allah domin ku gyara kanku, ku samu zuriya ta gari. Ma'assalam.